بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Asabar 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 1 ga watan huɗu shekara ta 2024. Wannan kuma ƙasar na 81 kenan cikin jiragen karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa da 'yan uwa mata daga wannan cibiya ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Albani, Allah ya cikin da rahama, ya assasa domin manufofin da a wasa, da fatan Allah idan nufi ya shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Kafin ka jiya muna ba da haƙuri ba mu samu damar yin tafsiri ba sakamakon wata gayyata wadda zama kaman dole a amsa ta na Malam Musa Sahabi a can Markazu Salafiya, ta zo mana a ƙwarar bayan mun tashi karatu nan. To sai muka aje cewa Malam Khamis zai zo shi ya wa'azi a nan madadin haka. To ashe kuma shi ne ma mai gabatarwa a can wajen. To fatan Allah sa kan bai haifar da ramuwa ba, tunda an yi kira'a safin me nace ni. To ka gani ko lalle Malam Bashir kama ku. Safiyar Litinin ne ba Asabar ba. Wace kake nufi, mai zuwa ko da ta wuce kake nufi? To Allah samu dace. Kafin nan ga tambaya. Malami, hukuncin a siya hatsi da kaka sai a ajiye shi sai da damina a saida saboda a sama riba, abin da Bahaushe ke cewa ciko kenan ko? Ya halasta idan aka yi kaka ka sai hatsi da kuɗinka ka adana shi, sai lokacin ya zo bazara ko damuna, sannan sai ka fito ka ci riba, riba mai yawa. Ya halasta. Kun gane? To amma akwai wata sura irin wannan wadda bata halasta ba, shine idan ka je ka kwashe kayan kasuwa ka ajiye, kayan kasuwan da ka kwashe shi kaɗai zai iya haifar da hauhawar farashi, ku zai haifar da tsananin buƙata, a zo ana layi neman abin da kai, sannan sai zama dole an sai an zo wajenka an nema. To wannan bai halasta ba, shine ihtikar. Kun gane? To amma da muna dan kaje ka sai tirela biyar, ba wanda sama me kai, ka siya ka aje, ba wanda sama me kai. Amma a lokacin da ake buƙata ta yadda idan ka sayar kasuwa ta bayanin ka sai kayan nan, ka je ka adana ka ɓoye, to wannan bai halasta ba. Kun gane bambancin su ko? Allah samu dace. Tambaya ta gaba, hukuncin mutumin da yake waya da azumi da budurwarsa har ji kamar wani abu ya fito daga jikinsa amma bai ga komai ba, ya azumin nasa yake? To idan yana magana karyewa azumi ne, azumi bai karye ba. Karyewa bal a ce wanda za a ce akwai kafara akai ko? To babu kafara akai.
Sai dai tawi irin wannan laifin, domin wannan abin da yi laifi ne, laifi na cikin azumi. Ina fata an fahimta. Domin kanta da ku hadisin Bukhari cewa fa idza kana yawmu sawmi ahadukum fala yarfuth. Idan mutum na azumi kada ya magana ta take ta kwarkwasa. Duk wata magana ta kwarkwasa, muqaddimatul jima', a ba wannan magana. Ko da matarka ne, ba da budurwa 'yan mutane ba haka kurin. Da haka wannan abin da yi ya kore kamala ta azuminsa, sannan ya fi masa da asara mai yawa da ba a sanya take ba. A lahira zai iya ganin ladan azumin ko ya sha yi wa banza kenan kawai. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye. Ita kuma budurwa ta biye masa kenan, ita ma nata azumin hukuncin shi ɗaya da nashi. Kamata da ya kira ta ce a wani ka bari in an sha ruwa ka zo taɗi. Duk da mu ba ma encouraging ɗin wannan taɗe-taɗen ma. Abin da muka so da an zo magana kawai shikenan a ɗaura. In dai an yadda da binciken shikenan kawai. Ka zo tambaya ne, to ina waye zo? Eh, to kana da 10,000? Eh, to zauna. Shikenan ya wuce wajen. Haka bai fi ba, amma kuma mata ba kwa son haka. Sai an sa rana, in ta zo ba a sai kula da wai a ce a ɗaga ƙara wata wata 3. Duk kaga ana ɗaga aure to daga ɓangaren mata ne. A ce an sa rana wata 9, wata 9 ya zo a ƙara wata 6. Kuma shi da ita suna son juna, suna haɗuwa, suna magana. Ai ba ku nemi shirin gaskiya ba kuma. Wa daga zuwa tambaya kawai shi kenan. Ina yake, ina ne gidan kuwa, ya ubanka, me sana'arka, me karanta mana fata da miji, ko ba haka ba, farlan alwala guda nawa ne, na sallah guda nawa? Da ya faɗa shi kenan, to me ake jira kuma? A wallahi bai gama gida ba, oho, ya je sata a kangon. Ha to ba a sai kayan ɗaki ba, oho, ku bashi ita, ku bashi tabarma ko katifa kawai aje akai. Amma kuna ji wani abu kamar fira ne, amma ya fi zauna da mutane lafiya. Wallahi wa a ce mutum zai aurar da ya sai hawan jini ya kama shi. Yar da ka haifa, ni'ima da Allah ya maka, ta zama sanadiyar mutu tafiya ka lahira. Na me? Kawai kan kayan ɗaki kawai za ku je, ba fa kai za ka amfani da shi ba ma fa, wani ƙato ne za ka kawai amfani da wannan kayan fa. Kawai shi kenan kai ta fargaba, sai ka je gidan nan, ka je wajen yallaɓai ka roƙe shi, ka je nan kana ta fadanci, kana neman abin nan, duk inda ka zauna wallahi bikin nan sarauta kaza gashi ban yi komai ba. Na me? Wa ya sa ka? Inda shi a yi, in babu a haƙura, ba mata yake so ba, to ga ta nan. Shi sa aka ce ka duba mai mutunci da addini. In kana tsoron wulaƙanci ne, ba zai wulaƙanta mata ba. In kuma mai wulaƙancin ne, ko mai ka kai mata ɗaki sai mata wulaƙancin nan. Ko mai ka kai, ba wai abin nan gado uku na ji an ce wani ma ya kai wa shi saboda wadata, gado uku. To a ina za su kwanta? Wato in suka kwanta nan ɗin, gobe sai su koma can su kwanta irin kenan, jibi sai su koma can su kwanta. To me hakan zai haifar masu na alfanu a rayuwarsu? Kawai dan a nuna akwai. A lokacin ga 'yar kanwan shi can, 'yar kanin shi can, ko 'yar baffan shi za a aura, an ɗaga so uku ba a yi ba saboda ba wa'annan gadajen. Shi kuma ya zo saboda 'yar shi 'yar gata ce, ya sa mata guda uku. To ai ta yi. Allah shi kyauta. Wato ga hanyoyin alkhairi da samun aljanna da albarka, sai mu ta ƙyale su, mu je mu ta wani abu na burgewa. Kuma da wani abu ba kuma sanya sai wanda suka ji bikin ne suka sanya ya burge din ma. Me yawa mata ne kawai za su ji labari, dan namiji mai ruwan shi ma da aka gado aka kai. Yawa kun fahimci wani abun? Don Allah ku gyara harkar aure. Iyaye mata kuke da ragama aure a jikinku a da a yanzu. Da maza, da namijin Bahaushe shike da aure a hannunsa, amma yanzu abin ya ƙwace ya koma hannunku sarakuna. Eh, mutum ya zo ni ma sai ce to ba a je a magana da hajiya. Haka ake yanzu. Wai sai ce ga masu neman sun zo. A ni ba ka san ba na son irin wannan abun haka zai zo wannan. Maza ka sai ce to ku ne ba ku faɗa. Sai ka je kuma ai ko da za ku zo ba. Ai kaza kaza yana faɗa shi ma. Amma kun san ku mata kun san da ba haka abin yake ba. Za a yanke hukunci ne a ga maki to ga abin da aka yi kika gani. Kuma lokacin matan da biya ta ce haba mai gida duk abin da kai yayi to shikenan.
Mun sa rana wata 2, to Allah sa albarka, shikenan an gama fa. Amma yanzu dragging ake, tana ja yana ja, tana ja yana ja, kai, ai dole gida ya samu matsala. Tambaya ta uku, malam, mutum zai iya karanta Alƙur'ani na waya ko da ba shi da tsarki? Wai ƙur'ani da ke cikin waya za a yi karanta ko da mutum bai da alwala? Ina fahimta haka ke nufi. Ya halasta, mutum zai iya yin haka, kun gane? Amma abin da aka fi so shine duk sanda aka yi karatun Alƙur'ani ka yi alwala. In alwalar ba ta samu ba, mutum ya yi taimama. Ina fatan fahimci wannan abin. Ba amma duk in wannan ba samu ba, ya halasta mutum ya karanta Qur'ani ko da bai da alwala, bai da taimama din. Amma kamala shine mutum ya taimama, ya alwala. In babu ne sai ya taimama. To in babu wannan kuma zarafi ya kama zai karatu, babu laifi, ko da Qur'ani ne wannan wanda ke cikin takarda, balantana na waya din, insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Ƙarshe ƙarshen kisa Annabi Adam, ina jin mun karanta ayoyin ran nan sai an lokaci ƙure mana, malam zai maimaita insha Allah ta'ala. Alramma, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Na'am. To ayin kun zo da muka karanta baya, muna tattauna ne result da aka samu, sakamako mara kyau da aka samu sakamakon sabawa da Annabi Adam baban mai ga umarnin da Allah ba shi na kada ya ci bishiya. Duk da an yafe masa, Allah ce faɗo da shi da iyalan shi su duro duniya su baro aljanna. Kaga wannan zai nuna mana aljanna tana ina ne kenan? Tana sama kenan. Jannatul ma'awa, indaha jannatul ma'awa, aljanna tana sama ne. Aka faɗo da su duniya ɗin, kuma haka ɗin sai Allah zayyana mana wani abu mara daɗi, shine ba'dukum li ba'din adu, sashin ku za su ga adawa da sashi. Mu mutane tsakaninmu mu imu za ka ga samun adawa tsakaninmu mu imu da mu da aljanu akwai adawa. Da haka Iblis duk sanda ya samu dama sai halakar ɗan adam. Mu ma ana samun wannan abun. To amma adawan nan da aka faɗa, shin waranti ne mu je mu ci gaba da adawa da ƙiya da junanmu? Eh, a ba dalili ba ne haka. Akwai adawa diniya wadda shari'a ta ce a yi idan mutum ya saba wa addini, ko kuma mutum ne shi, kai ma mutum ne, amma kai musulmi shi kafiri, to wannan maƙiyin Allah ne, ana adawa da shi. Wannan ana ce adawa diniya, addini ce a yi wannan. A'a, kai mutum ne shi mutum, kai musulmi shi musulmi, amma yana bayyana da fajirci da fasikanci, to shari'a ta ce ka ƙi shi da gwargwadon waɗannan miyagun ayyuka da yake yi. Kun fahimci abin? Kenan akwai ɓangaren adawar da shari'a ce ta ce a yi ma, idan ma baka yi ba kuma ka saba wa Allah. Yanzu sai ka ji kawai shikenan, ga wata arniya ƙawarki kawai cosmic, kina bala'in santa har fiye da ke son musulmi yan uwanki, kin shiga uku, babu ɗanɗanon imani a bakinki kenan. Don Annabi ya ce zaƙa ta'amal imani, sai ce mene? Man ahabba fillahi wa abghada fillah, wanda ya ƙauna don Allah, ya zama yana ƙiyayya don Allah, ta wannan akwai ɗanɗanon imani a bakin shi. Wato ka san ka ɗanɗana test bakinka inda a nan za ka sa To amma ko ina jikin zai ji labarin wannan abin da ka sa a baki ko? To haka wannan nuna soyayya da kai dan Allah ko ƙiya dan Allah, kaga dan abu ne guda ɗaya, amma na cewa jikinka duk ya amshi imani kenan. Wannan ana ce shi adawa diniya, adawa ce ta addini. Ko mu ci abu? To amma sai zama ga ka kai musulmi, wannan musulmi, amma kana ƙin shi, sai ka duba me ke tsakaninku da shi. A'a, ya zo ya kafa shago kusa da kai yana ciniki. Wannan adawa ce ko hasada? Adawa ce, amma an sa mata suna mene? Hasada. Ina fatan fahimta. A kana ƙin shi, ba ma ka san ganinsa, me yasa? Ina fatan fahimta. Ka ji labari ya samu promotion a wajen aiki, daga level 10 zai koma 13 ma, double promotion, sai ka ji ranka ya ɓaci, kana jin haushin shi, kana zuwa kana jin abin nan. To wannan fa adawa ce shaitaniya, kuma sunanta hasada, ba sunanta adawa ba. Adawa ce amma sunanta hasada. So bari ba ku ka'ida ta gaba da duk sanda ka ji kana ƙin wani ɗan uwanka musulmi, amma abin da yasa kake ƙin shi ɗin ba ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Ina fatan fahimta. Shi kuma ba kafiri ba ne, sai kana adawa da wannan mutumi ɗin, to ka san wannan abin hasada ce. Ko mun ci abin ko? To ita kuma hasada matsalarta, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa cikin Ighathatul Lahfan ne ko cikin littafansa wanda ban iya tunawa, tana cinye ladan mai yinta ne. Cinye lada na mene? Na mai yinta. To Allah ya tsare mu da muguwa hasada wanda ke tsakanin musulmi gaba ɗaya. Su kuma kafirai, Allah ya gaya mana cewa su innal kafirina kanu lakum aduwan mubina. Allah ya ce mana kafirai sun kasance masu adawa ne gare mu, kuma a bayyane adawan ma. Kun gane wani magana? Wato wanda ke ku fahimci wannan abin saboda talbisi iblis da ake a wannan duniyar da muke ciki. Yanzu Allah ne gaya mana cewa innal kafirina kanu lakum aduwan mubina, kafarai makiya da gare ku kuma ƙiyayya a fili. A Ali Imran Allah ma ke cewa ha antum haula'i tuhibbunahum, kun gan ku ku musulmi kuna son kafarai. Allah ya ce wala yuhibbunakum, amma fa su ba sa son ku. Suna me kenan? Suna kin ku. Tuhibbunahu wala yuhibbunakum. Allah ne ke ba wannan labarin, kuna son su ba sa son ku. Allah ya ce wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku kun iman da dukkan littafai, at-taura, injila, zabura, wane ne, qur'ani, duka kun littafi. Wa tu'minu bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna. Idan sun gan ku munafakai kenan, sai ce ai mu ma musulmai ne, mu ma mu'minai ne, muna sallar da mai da qur'ani da hadisi, mu ma kaza da kaza. Wa idza khalau, Allah ce dan suka ba da baya kuma ba kwa ganin su, addu alaikumul alamila, sai su ringa cizon yatsu, ba cizon yatsa ɗaya ba, kai suna cizon minal gaiz, saboda nunkufurci da fushi da haushi. Ina fatan fahimta. To Allah ce dai qul mutu bi ghaizikum, ku je ku mutu da bakin da fushin ku da jin haushin naku gaba ɗaya. Qad bayyana lakum al-ayati ko inna Allah alim bi dhati sudur.
إن الله عليم بذات
In tamsaskum hasanatun tasuhu, idan wani abun farin ciki ya same ku, kafirai ba sa jin daɗin shi. Mun gani a wannan zamanin da Isra'ila ta kai hare-hare a Falastinu, sai ga kafiran Najeriya suna ta murna, suna goyon bayan Isra'ila ko suna ta goyon Isra'ila. In tamsaskum hasanatun, idan wani abin kirki ya faru da ku, yana muna masu ai cewa in tasikum musibatun yafrahu biha, idan wata masifa ta ba da ku sai ga suna ta murna suna tafi. Ina fatan fahimta.
وإن تصبروا وتتقوا
Wa in tasbiru tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. To da dai ayoyin da Allah ya kawo a wannan ke nuna mana mutanen nan fa ba abin nan ba ne. Kuma Allah bai rawan cewa walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Da yahudu nasara ba za su taɓa yadda da kai musulmi ba har sai in ka bar addinin musulunci, ka bar nasu. Duka waɗannan shaidu ne Allah ke bara Ƙur'ani, bandon zo a cikin hadisi da kuma aikace da muka gani, wanda ke bayar da ba da bayani cewa babu shakka waɗannan mutanen hannun riga muke da su a wajen soyayya, ko da sun gaya mana yurdunakum bi afwahihim ne, ko da za su nuna maka a baka namu ne na kuna tare, Allah ya ce kawai da baki ne. Wallahi ba sa ƙaunar musulmi ko yaya ne, ko da sun shirya maka buɗe baki. Kun san daga cin yaurar da ake a duniya, wai sai wani fasto sai ya shirya abinci, ya kawo kaji, ya kawo kaza, ya kawo kaza, sai ya kira wani musulmi cewa zan yi musulmi yan wanka walima, zo ka yanka mana kaji. Sai ka ce, oh, mutumin kirki, ka gama yankan ni ce zo yanka mai musulmi. Duk nau'i ne na yaudara. Sai ku zo ku sha birki a ce ka ai fasto ya shirya buɗe baki. To Adam Allah ya gaba na haka, suna yi da ido da fuska, amma zuciya tana nan tana roro da wuta. Ina fatan fahimta. Sai wani zindiƙin gwamna sai je shi da buɗe baki, sai ya kawo musulmai, sai ya kawo fastoci. Me haɗa kafiri da buɗe baki? Azumi ya yi buɗe baki na masu na suwaye? Na masu azumi ne. To shi kuma azumi, to ko ma ya azumin shi musulmi ne? Ai musulmi aka san da azumi. Me dalilin haka? Muna tambaya, me dalilin wannan kwamacalar da ake mana? Me dalilin wannan haɗin da ake yi? Me ake so a cimma? Me fa'idar shi? Wannan abubuwan ya hana in an tashi wani abu su kakkashe mana mutane a yankin su ne? Ya hana ne? Ya hana da aka zo Isra'ila ta kawo ƴan uwan musulmi hari a Falastinu su goyi bayan shi, su goyi bayan Isra'ila? Ha? Ya Allah duk zai gaya mana wancan ayoyi, ga su nan na ko 10%, ga su nan rututu. Allah na bayyana mana ɗabi'a da halin mutanen wanda ya halicce mu ya halicce su. Sannan wani wawa ya ce wai a wai shi zai zo wai zai harmonizing, zai haɗa wa abubuwan waje guda ɗaya, wai ba komai shikenan. Wannan ba shi ke kawo zaman lafiya ba jama'a. Zaman lafiya ya ku gwamnoni da kai shugaban ƙasa shine ku yi adalci, ku yi wa musulmi adalci yana ƙarshen ku, ku yi wa kirista adalci yana ƙarƙashin ku. Wannan shine zaman lafiya. Wanda ya yi ai masa. Mu mu ce saboda mu musulmi, in musulmi suka yi ba daidai ba a goyi bayan su, mu ce haka ba, kuma ba ma goyon bayan haka mu ma. To da haka idan kirista ya yi abu shi ma a yi masa. Idan an ba musulmi a matsayin shi na ɗan ƙasa ₦10, shi ma kirista a matsayin na ɗan ƙasa a ba shi ₦10. Ina fatan fahimta. In wannan ya tada rikici a je a maganin shi, me yasa ka tada rikici a kamo su a hukunta? Amma sai a tattaro masu laifi sai kuma a ce an yafe masu, gobe kuma sai a ba su mukamai. Wannan ƙarya ce, yaudar musulmi ake yaudara kai da wannan magana ɗin. Da haka ta abin da Salman ibn Salman, Muhammad ibn Salman ya yi a ƙasar Saudiya, wai na kiran ta haɗin kan musulmi, kwamacala da ɗan shi'a da waye da waye, don duk kwamacala ce kawai. An zo an haɗu, kai naka Allahn guda ɗaya ne, ko ce nawa Allahn guda ɗaya ne wanda ke sama, la wahdahu la sharika lahu. Shi kuma wannan ya ce komai Allah ne, za a iya bauta masa. To sai na kan zai haɗu? Eh, ai kan ba zai haɗa wannan abun ba. Allah shi kyauta. Don haka kuna ji wannan magana, ba'dukum li ba'din adu. Kaga a gidan aljanna babu adawa. Inda Allah ya kaddara a can za mu zauna, annabi Adam bai ci wannan abun ba, ba wani adawa yanzu, ba wani dogo, wani fari, wani baki, wani mummuna, wani kyakkyawa, duk kyawawa ne. Kun fahimta ko? Duk farare, kowa cikin jin malam, ba sai ka yi noma ba. Amma yanzu muna nan ana ta girgin kama gona. In ka je wannan ƙauye ce maka shi sai an bashi 100 da kaza. Ana ta rikici ɗige, kuma wahala za mu sha wajen mu dasa, mu yi noma, mu yi kaza. Amma duk aljanna babu wannan wahalar. Allah shi kiyaye. To wannan maki namu da Allah ya mana jawabi, Maƙi ne wanda baka ganin shi. Ka san masharrancin maƙi shine wanda baka gani, ko kuma kana ganin shi amma baka san maƙiyinka ba ne, yafi kowa sharri. In wani ka san maƙiyinka ne, ta bayyana tsakaninka da shi, dama da ka gan shi ai za ka shirya. Da ka ga gilma ka san ba ka bacci ba, sai ka san me je yi. To amma wanda ke jikinka baka sani ba, ai akwai matsala mala. Shi yasa ko gwamnatocin da ake kifarwa da ake zalunta ga cewa sakamakon wani maki ne da ke cikinsu ba su san da shi ba, da shi aka haɗa baki. Da aka kashe Sardauna, da aka haɗa baki? Cikuma. Cikuma ina ya tashi? A gidan Sardauna, a gidan shi yana ɗan ƙarami, uwar shi za ta wuce da shi Inyamura, ya gan shi tana yana ta kuka duk hanci majina, har ta wuce Sardauna ce a dawo da su. Aka zo da su, ke lafiya? Mijin babanci ya mutu ne wajen yaƙi, wane ne kaza da kaza. Shi to in kina so ki dawo gidana. Karamci irin namu, ashe ɗan kunama ne. Aka ɗauko shi Sardauna shi a makaranta, ba inda bai shiga, ka cin amana bai yi ba, ba inda baya shiga gidan Sardauna. Ana ce ci kuma ɗan Sardauna, taken da ake mashi kenan. A shi shine zai kashe shi. To irin wannan makin ya fi sharri mala. Ya baka san shi ba, in ya ganga sai buɗe maka baki. Su ne farkon masu yin labai, su ne masu wani farkon zubewa. Kun fahimta? To shi irin wannan ma na mutane shi, to ina kuma ga shaidan wanda baka ganin shi ma kwata-kwata, kuma Allah ya nassanta cewa maƙinka ne, za ka yi da shi? Kaga abu faɗan da wahala, a faɗan da wahalan kullu da kyau. Inna shaytana lakum aduwwun fatakhidhuhu aduwwa. Allah ce lalle shaytan maƙinku ne, ku ɗauke shi a matsayin maƙi. To ban ma gan shi ba, zan ɗauke shi matsayin maƙi. To shine sai Allah ce shakurmunku, zan ba ku guideline, zan ba ku tsari wanda idan kun bi wannan tsarin, fala khawfun alaikum wala antum tahzanuna, baka da matsala. So duk wanda ke son fada da shedan da shedanci, to shine fa imma ya'tiyannakum minni hudan, lalle shiriya za ta zo muku daga gare ni. Me hudan? Aka ce shiriya. Me shiriya? Su ne annabawa. Me shiriya? Su ne littafan da annabawa suka zo da shi. To idan har za ka bi abin da annabi ya gaya maka, za ka bi abin da littafin da Allah ya saukar gaya maka, to inda za ka bi wannan, to ka fi ƙarfin wancan maƙin naka. Ko kun gane? Gwargwadon rukunka da alkitabu wa sunna, da gwargwadon iya fin ƙarfinka da iblis. Bari ba ku labari. Wata ran Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, aka ce zai rasu, ko dai wani cikin manyan malamai, ko da wannan ko Abdulkadiri, ina fatan fahimta, sai da Abdulkadiri zai kwanta zai rasu, ina jinya, sai shaɗan ya zo na dariya, yana cewa Imam Ahmad kenan, cewa Ahmad ka fi ƙarfi na, na bullo ta nan, na bullo ta nan, ka gagare ni, na bullo nan, na bullo nan, ka gagare ni. Kai Ahmad ba dama. In ke shi za ki ji mu na wasa ne, Ƙur'ani na sauke ya kai su dubu kaza, na yi kaza, na yi kaza, ina za ka iya? A'a, sai amma ce ina, ya ce la ba'at, ya ce har yanzu ban kuɓuta da sharrin ka ba tukuna, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga sharrin ka kenan. Sai kyalkace da dariya, ya ce haka nake, ba na kyalewa, ko saura minti ɗaya mutum ya mutu sai na zo, ko saura minti ɗaya sai ya zo, ya san ya laƙana maka wata kalma ko wani abu da zai cutar da kai. Shi sa ina muku wa'azi da yawa, akwai wasu abubuwa muna ɗaukar su maino, amma suna da haɗari. Kaga waƙe-waƙe, bakin ke saba da waƙa, kunnen ke saba da waƙa, wallahi kan zama haɗari mutum ya zo mutuwa kawai ana ƙoƙarin ya kama la ilaha illallah, sai ka ji wata waƙa da ya saba da ita ta faɗo kawai ya shafke yana ci gaba da ita ya mutu a haka. Ina fatan fahimta. Wata ma waƙar ta Indiya ce, baki ma san me ake cewa ba, kawai da kin ga ana ta rawa, ana rawa, a tsalle, a murguɗe murguɗe, shikenan sai ga mutum ya haddace.
Yana fito, tana talge, tana yi, tana tuka tuwo, tana yi. To ana ji maki tsoron kada ki zo mutuwa ɗan wasu na ce ki ce wance ki ce la ilaha illallah kawai a jikin kama wata waƙa shikenan, bakin ki kuma ki an san wannan abin.
Kuma malam, wasu waƙoƙin ga shirkoki ma a ciki.
To sannan waƙoƙi musamman na Indiya, musamman na Indiya, wasu ma gumaka ake. Muna yara mun kalla, sai da muka girma ka gane, oh, inna Allah zai shafe tunda ƙuruciya ce. Ashe gumaka ma ake waƙa, kuma ga mutane sun haddace suna ta tayi. Me ake cewa ma dai baka zan ta kamar baka ba dai sani ba. Allah shi kyauta. Imam Ahmad a lokaci, to ban tsira sharrinka ba, Allah ne zai kare daga sharrinka, kuma Allah kar Ahmad akan wannan sharri din. Kun gane? To makamin yaƙi da Iblis shine alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Shine maganin shi, shine ka riƙe Qur'ani, ka riƙe sunnan manzon Allah, ka kwaikwayi fahimtar sahabban manzon Allah, to sai ka zauna lafiya. Duk inda shaiɗan ya biyo, in ya cizga a nan wajen, kai kuma za ka cizga da yawa. Ya samu 5, kai ka samu 20, ka fi dai ƙarfin shi har yanzu. Ina fata kun fahimta. Amma in babu alkitabu wa sunna, to za ka samu cewa wannan mutum shaiɗan ya iya kama ƙwaƙwalwar shi ya kashi duk inda yake so. Kun gane? Za ga shaiɗan ya iya kama ƙwaƙwalwar mene? Ya kashi duk inda yake so. Ku lura, duk wanda take ɗaliban ilimi ce, tana jin Allah ya ce, annabi ya ce, tana zuwa makaranta, ko fa tana sabo, cin kunama kwaɗo ne fa. Ko tana sabo, kun san cin kunama kwaɗo? Ai in ka je kaga kwaɗo ya samu kunama zai haɗe, za ga yana ta zufa, saboda ya zo ya taɓa ram za ta harfa mashi, sai ga yi zufa. Wato tana yi ne tana cikin damuwa. Kuma duk wanda ke da ilimin Allah ce annabi ya ce yana saba Allah, ba zai daure shiga ba yin haka da yin haka ba. Ko mun daraja sai ya daina, saboda cikin damuwa yake yin abun, don ya san ba daidai ba ne. Na san mutumin da ake cewa a nan garin aka yake cewa shi wuta ai ko asalansa sai ya je, kuma yana da ilimi. Ya ce wuta kamsu ko asalansa. Idan ya ga kana wani abu mara kyau, sai ya zo ce maka, zai maka wa'azi fa, amma sai hikima ta su ta malamai, wane i ku ne da sauranku. Sai ce su kam su ta riga ta gama, su gidan ɗaki suna can a wuta, amma kai ne ake sa rai. Da haka abu kaza da kaza da kake babu kyau, zai ja maka ai da hadisi ka daina wannan abun. Kai da saura, yana maka fatan ka tsira, amma shi da matsala. A to ai daga ji ka san magana ce ta damuwa. Amma ina yanzu ba abin duk ya canza ma, kaman bai a taɓa wancan labarin ba ma. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So gwargwadon ɗibanka da Alƙur'ani, gwargwadon tserewarka ga shaiɗan, gwargwadon nesanka da Alƙur'ani da suna, gwargwadon kamun da shaiɗan zai maka, da kuma gwargwadon nasarar da shaiɗan zai ci a kanka. Allah sa kun fahimta, Allah sa mu dace. Allah ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, lalle shiriya za ta ringa zuwa gare ku da gare ni. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shiriya, alkitabu was sunna, fala yadhillu wala yashqa. A addinance wannan ba zai taɓe ba, ba zai ɓata ba, wala yashqa, sannan kuma ba zai zama cikin shaƙawa ba ranar alƙiyama, ba zama cikin matsiyata ba. In dai akwai alkitabu was sunna, to babu shakka a nan duniya ba ɓata, a lahira kuma babu shiga matsala. Allah ka mu da ɓata, karɓa mu da matsala. Wa man a'rada an zikiri, amma duk mutumin da ko ya bijirewa zikiri, ambatona, shine da alqur'ani din, shine as-sunna din dai, ya kau da kai, baya koya, baya karanta, baya aiki da shi, a'rada an zikiri kenan, ya shafa latin bangaro shi a wajen shi da qur'ani da sunna da karatun addini duk da shi abu ne kawai naku na musulmi kawai, abu ne shi ba na tada hankali ba. Kun fahimta? In ma ji ana kace na ce, sai ce ustazana sun cika rigima, malamai sun cika rikici, ni shi sa kaga ba ruwa harkar nan. A'a, ba gwanta ce kai ba. Wai shi yana so ce wai shi ya fi malaman natsuwa, ya fi su fahimta, ya fi su nagarta, da haka su suke rikici, shi ba rikici. Wato da za su gane su ma malaman, da sai su zo su irin nashi, su ma su daina rikicin, a bari kowa abin da ya ga dama.
Ko kun gane? A bari ɗan giya sha giya, ɗan luwaɗi ya luwaɗi, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, to shikenan malami ba ruwansu. Shi ma tunda babu ruwan shi, kowa ma zama babu ruwan shi. Ko kula da wannan sharrin da ake faɗa? To Allah ce duk wanda yawa Qur'ani da sunna da addinin musulunci irin wannan bijirewa kau da kai, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan dankan, lalle yana da rayuwa mai kunci. Rayuwa mai kunci, malamai suka ce idan ya je kabari, idan ya shiga kabari, Allah zai kuntata mai kabarinsa. Shirin su ne ake tambayarsa a kabari, ba su ba da amsa ba, sai da ce wayyo wayyo, ba su sani ba. To dama ai bai sani ba, mai da hankali akai ba, ko aya 10 ba akan shi. Da haka kabarin shi sai makure shi haka, wannan kashin na dama ya kawo dawo hagu, na hagu ya dawo dama, ga masifar duhu a cikin kabarin. Wasu ka ce ma'ishatan dankan kenan, wasu ka ce ma'ishatan dankan kuma shine tafi ƙarfin haka, kamar da Imamu Shanqiti ya kawo, ya ce faɗin ta ya wuce haka. A nan duniya za ka same shi da damuwa da nunkufurci da baƙin ciki a rayuwarsa, sannan in ya je lahira kuma za ka samu rabon nan. Kai anan za ga wani ko da Allah ya haɗa mai da kuɗi da komai, sai ga Allah ɗace ta masifafe mata ga ta tan firat, amma ta ce zauna nan, ce to ranki daɗe, na zan zauna nan nan, na ce to shikenan, eh zauna kuma. Ina fatan fahimta. In abu ne sai a ce to ka je wajen ai da ka je ka same shi, gara ka samu matar tashi ta ya fi maka. Allah ko eh kada ka ce hajjiya wallahi yalla bai ne, gashi gashi gashi, na san inda za a ce yayi maka kaza, bari ya zo. Yana zuwa aka ce yanzu dan da kawun shi da baffansa garin su garin mu ɗaya da iyayenmu gaba ɗaya, amma ya zo kaza, ai ban sani bane hajiya, ai da sai bayani. To menene? Rubuta mai kyaf kyaf ya rubuta. Wallahi ko ba akwai su ba, akwai su. Ko kuma Allah ya shi da wani mugun da ya ta shan ƙwaya, in yi mankas sai kwana 7 a bacci yana bacci, ya ta wahala da shi. Ai ma'ishan shi ma daga cikin ma'ishan dankan ne malam. To da haka wanda ya kau da kai daga littafin Allah da sunan Allah yana da rayuwa mai kunci. Wallahi aikace mun ga haka. Kenan wanda ya kula da Qur'ani da sunna da shirya Allah, zaka kuma suna da hayatan tayyiba, kamar da Allah ce wanda ya imani aiki na ga Allah ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayu da su rayuwa mai daɗi. Kun san rayuwa mai daɗi ba dole kamar da mutane ke fassara. Ka san a rayuwa mai daɗi mutum ba haushe shi a ganin shi ko mutanen duniya yanzu shine a ganka da manyan kuɗaɗe da manyan gidaje da motoci da abubuwa, suna ɗauka da ita ce rayuwa mai daɗi. To inda za a ga muku sirrin wannan rayuwar da ku gane ba daɗi gare ta ba. Ni na shiga cikin irin wannan mutanen na gani. Wallahi wani ba iya bacci, wannan duk duke da ka gani sai ya kanshi allura. Wallahi sai ya tsira kanshi allura sannan zai iya bacci na awa 2 awa 3, firgigir ya tashi kuma. Ina daɗin rayuwar nan? Amma ta da ka kau ka je ka kaka da bismillah ka kaɓe gado ka baje, ka kanta ayatul kursi ɗinka, ka yi amanar rasulu kawai ka baje, sai nan san da kake tashi 4 ne ko 5 ne kif ka tashi kuma ka yi nafila ka fito. Shi wancan bai da wannan dama a rayuwar shi. Da wannan talakan da ke wannan rawa mai daɗi da wancan da bai iya bacci sai an mai allura, wai mai daɗi, mai rawa mai daɗi? Talakan nan kullun ya je dawo zai kawo cefane su wasa da matar shi da 'ya'yan shi, ko ya dawo gida su zauna da matar da 'ya'yan shi in zai fita. Shi kuma wancan sai ya wata 2.5 bai ga matar shi ba. Ga matar yana da ita sai dai ta tura mata kuɗi. Shi yasa ga sanan da yawa sun zama ex lesbians a manyan birane, Abuja, Kano, Kaduna, Lagos, Fatakwal. Ga matan waɗanda ake ganin su ne masu rayuwa masu daɗi ɗin. Ka je ka tambayi su rayuwa ka ji. Ka je ka tambayi su rayuwa. Wannan tana rayuwa ne sai ta ce, kun san suna ta ba da dama a ƙaro masu mata. Sai mace mata ka ce to Alhaji kana ta wannan ka ɗan auro ta yarinya mana. Ai ka yi mamaki kai ma wallahi. Yadda mace ke da kishin masifan nan ta ce ka auro yarinya. Me eh kana aurowa shi ke ce wai ta samu mata ita ma. Multiply abin yana faruwa. Akwai da aka kama ta aka bi da ta haka, Aka sa ya ta sa aka auro ta, kuma aka zo shikenan shiru, a hankali tana jan tana jan tana har ta mai da ita matarta, ita matarta ita ma. To yarinya tana jin damuwa akan abun, amma kuɗi kam ga suna da kaya. Ta ce sai ta sa ayo min in ya tafiya ya je waje, sai ta sa ayo min tsaraba kala kala. Ita ba amma ba ta komai ba, amma duk ita sai ta ga, ta ce wannan mata tana so na. Ha, ashe wani abu ne daban. Ina fatan fahimta. Kai, abin da ba dai an sai an je gwalgwale lissafin ba fa. Matan wa'annan ku je ku tambaye shi, ku tambaye su ma'ishatan dankan, za su gaya muku ma'ishatan dankan. Suna rayuwa cikin kunci jama'a, wallahi. To shi ma haka yake wannan rayuwa cikin kunci. Wani sai ya shiga cultism, sai ya ringa ba da jini, sai ya ringa zuwa taro, sai an sa shi ya ringa samun tsofaffin 'yan shekara 80 yana zina da su, sai an ringa sa shi wata a ce sai ya ba da uwar shi ko sai ya ba da matar shi. Ku zo ana matar shi ta mutu na ta makuka, ashe munafiki shine je kashe ta. Duk ba ma'aikatan dan kan ba ne. Amma ku ɗauki mumine ku gani, sai ka samu tun talaka bai da komai ya yi salloli guda biyar a jam'i. Wancan shi kuma in ma fa yana yi sai dai masa gangame jo can cikin dare tashi a zahar, la'asar, magariba, isha. Wallahi wanda yake da imani a cikin su ma kenan fa. Wanda iman shi bunƙasa shine kowace zai iya dan samu, babu bai dan samu ya dan yi, amma wai an kira sallah ya je alwala ya nafila jira liman, Allah bai bashi wannan arzikin ba. Alaysa hadha bi aishin dankin? Wannan rayuwa ce mai kunci a ciki. To amma wanda suke da imani da littafi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ga Allah ya sauƙaƙe masu, ko da Allah mai da su menene na arziki da dukiya, to za ka samu rige-rige kuke da su. Kai talakan kai wasa ma sai ka ga Allah wallahi sun fi ka dagewa. Talaka ka samu wani alhajin ya fi shi dagewa wajen bauta. Me yasa? Saboda wancan yana da imani da bin kitabu wa sunna, sai kuma ga kuɗi sun zo, to sai ga komai ya ƙara kyau. Allah shi kyauta. Da haka cikin ku wanda ke so tsira, kada wanda ya nisa da alƙur'aninsa, kada azumi ya wuce ki rufe ƙur'anin sai wani azumin ya dawo. Ki dinga karantawa. Idan kina da mai fassara turanci, turanci kika iya, ki dinga karantawa. In mai farasa Hausa, fassara Hausa, ki dinga karantawa. Ga Professor Sani Umar Rijiyar nan ya fassara har tafsiri da Hausa, ga fassarar Malam Abubakar Gumuna nan, fassarar Nasir Kabara ita ma tana duk da Hausa, duk littafai na Qur'ani da aka fassara da Hausa. Sannan ki ringa zuwa makaranta, wannan shine zalunce maki rayuwa mai daɗi. Ina fatan fahimta. Allah ka zai mun abin nan. Sai ce fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama. Irin wannan mutumi da ya bijire alkitabu wa sunna, za a tashe shi ranar kiyama makaho, ko da a nan yana gani, amma aka tashi ranar kiyama sai tashi baya gani. Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani a'ma? Sai ce dan me Allah ya tashe shi a matsayin makaho? Qala wa qad kuntu basira, alhalin ya kasance mai ido, da yana gani, ya aka yi tashi makaho? Qala, sai Allah ce kadhalika atatka ayatuna, kamar yadda kaga an makantar da kai ɗin nan, ai a duniya kai ma ka zama makahon ƙarya ne, kai ma makancewa kai ka makance, kai watsi da ayoyinmu da suka zo. Shine kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, fanasita, sai kai watsi da su, kana ko in kula. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka za a yi watsi da kai a nan ranar kiyama. Da haka sai Allah ya banza da wannan mutumi din sakamakon al-i'radu an dhikrillah. Kaga akwai nau'i na azaba a nan, an bashi ma'ishatan dankan, a lahira an tashe shi makaho. Abu na uku kuma shikenan Allah ya ce mene? Za a yi banza da shi a gidan wuta. Allah ka kiyaye. Allah ce sai ce wa kadhalika, Allah ce wa kadhalika, kamar yadda ka ji wannan hukunci da muka yi ga mutumin da ya bijire wa ayoyinmu, najzi man asrafa, haka muke sakamako ga duk wanda ya wuce iyaka. Ba wai wannan ba, haka ma wanda ya wuce iyaka, ya taka-taka da dokokin Allah Maɗaukakin sarki, Sannan walam yu'min bi ayati rabbih, bai imani da ayoyin Allah ba, bai musulunta ba, bai rera alqur'ani ba. Kun fahimta? Ko kuma ya musulunta amma ya zama ɓannaci, bai kuma tuba ba. To haka shi ma za mu masa. Ya za a yi masa? Shine za a yi banza da shi a filin alkiyama ko kuma a wutar jahannama. Sai Allah ya ce wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Azaba ta ranar alkiyama kai ita ce mafi tsanani, ita ce mafi dawama. In dai azaba ce, duk wata azaba za a baka labarin ta, to azabar lahira ta fi ta tsanani. Sannan kuma ita azabar lahira ba abu ne da kake sa ran karewa shi ba, sai abin da Allah ya kiyaye. Allah ka tsare mu daga azabar alkiyama. To mu je malam.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون، كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Na'am.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Na'am.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Na'am. Allah ce afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni. Yanzu Allah ya wayo Qurayshawa ne yake magana da su a nan wajen, da waɗanda suke akan layin Qurayshawa din, ma'ana wanda suka ƙi imani da Allah. Allah ce afalam yahdi lahum, ashe bai bayyana a gare su ba, kam ahlakna qablahum min quruni, karnoni nawa ne muka halakar kafin su Qurayshawa? Karni nawa muka halaka, ma'ana alƙaryu guda nawa, jama'a nawa muka halakar? Ma'ana wannan kam wato tana fa'idantar da yawa cewa ai akwai alƙaryoyi da yawa waɗanda suka kangare wa Allah muka halakar da su gaba ɗaya. Yamshuna fi masakinihim, ai suna tafiya a cikin garukansu. Qurayshawa idan sun tafi kasuwanci Sham, in suka biya ta Yemen, suna biya ƙasar Adawa da Samudawa. Kun san duk wannan ƙasashen da aka halakar da mutane duk suna nan a duniya. Ƙasar Adawa da aka halakar da su, aka masa mene? Rihin sarsarin atiya, iska mai gudu, mai ƙara, mai iya wato mai zaƙewa da wuce iyaka, wadda ke ɗaukan basamude talabta da ƙasa, masu haƙa dutse su mai da shi gida, duka Allah ce suna kallon su. Mutanen Annabi Lut da Allah kifa ƙasar tasu gaba ɗaya, aka bi su da tsakonkwanin wutar jahannama, waje na nan ya zama kaman taɓo, tsuntsu ba iya shan ruwan, gayi nan duk suna wuce. Har annabi ya ce in kun zo cewa kan wanda ya tsaya tafiya a hankali, amma maza a wuce a sun koyar da kai ana tasbihi. Su Qurayshawa suna wuce waɗannan garuruwa ɗin. Idan Allah annabi ya ba labarin Adawa, ya ba da Samudawa, ya ba da labarin mutanen Lut, mutanen Madiyana, duk da aka halakar da su duka ai suna wuce, yamshuna fi masakinihim. To yanzu wannan bai bayyana ba, bai ishe zama wa'azi gare su ba, su zama su ji tsoron kada abin da ya faru da waɗancan da suka saba annaba su ma kai faru da su. Allah sa kun fi karatun. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alqurun yamshuna fi masakinihim. Ina fatan fahimta. Sannan jumla yamshuna in ta iya zama hal ne na su wannan alqurun din, cewa ai da yawa alƙaryin da muka halakar da su, mun halakar da su suna yawo a cikin garin nasu, Allah sai mene ya halakar da su. Allah akwai wanda Allah ya kar da su bayatan wahum qa'iluna, da safiya, ina fatan fahimta, suna bacci da rana Allah ya halakar da su, ga su nan kala kala. So wannan lalle ya isa cewa ya bayyana shari'a gare mai tsoro, ya tsorata cewa Allah zai iya komai akan shi din. To amma rahama Allah madaukakin sarki bai kore shawa haka ba. Kuma annabi ya roƙa mana cewa kada a mana irin wannan halakawar, ba za a halakar da mu ba. Annabi ke cewa ya roƙi Allah abubuwa guda uku.
Allah ba shi guda biyu, bai ba shi guda ɗaya ba. Ya roƙi Allah ce mene? Kada Allah ya sa fari ya zama sanadiyar halaka mu, a ce ana wani fari da duk za a halaka. Allah ce ba za a yi mana haka ba. Annabi ya roƙa cewa kuma kada a halakar da mu irin da a halakar da mutanen da suka gabata gaba ɗaya. Allah ya ce duk ba za a yi mutanen ka haka ba. Annabi ya ce to kuma a cire faɗa da gaba da jin haushi. Annabi Allah ya ce a wannan kuma ba za a cire ba. Ina fatan fahimta. Allah shi kiyaye. Allah ce inna fi zalika, lalle game da wannan halakawar da aka yi da al'ummomin su gabata sakamakon saɓon Allah, la ayatin, akwai ayoyi, li ulil nuha, ga masu hankali. Masu hankali ya ishe su karatu. An ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Ga wasu sun kangarewa annabawa, Allah ya yi maganin su. Ku kuma gashi kun zo kuna kangarewa annabawa, anya ba matsala? Ina fatan fahimta. Allah shi kiyaye. Allah ce walaula kalimatun, ba fa dan wata kalma da sabaqar da ta gabata ba, min rabbika, daga Ubangijinka, lakana lizaman, da azaba ta kasance mai lazimta gare su. Wato ba dan wata kalma ba, wato ita ce kalmar shine cewa ba za a halakar da su ba. Kun binci abin ko? Wato ba dan Allah ya gabatar da kalmar cewa ba za a halakar da waɗannan mutane na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to lakana lizaman, da azaba ta zama dole dole ta lazimci waɗannan mutanen. Amma kalmar ta gabata Ubangiji cewa ba zai halakar da al'umma annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Wa ajalu musamma, sannan ba dan wani ajali da aka sanya ambatacce ba, shi ma da azaba ta zama tabbas akan waɗannan mutane din. Sai Allah ce fasbir ala ma yaquluna, dan haka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kayi haƙuri akan abin suke faɗa maka. Kayi haƙuri, fasbir ala ma yaquluna, kayi haƙuri akan abin da suke faɗa maka. Kun gane? Wato a cikin abubuwan da ake cutar da mutane akwai cuta a sa a buge ka ko a mutsile ka, cutarwa ne. To akwai wani abun na cutarwa, shi kuma ba duka ba ne, magana ce, amma ta fi dukan zafi. Ina fatan fahimta. Annabi yana masu wa'azi ce da shi mene? Sha'irun majnun, ce mahaukaci ne, mawaƙi ne. Wani lokacin sai da shi mene? Kahinun, boka ne, ɗan tsubbu ne. Wani lokacin sai da shi mene? San girma, yana son girma ne. Wani lokacin da shi san mulki gare shi. Wani lokacin ba irin ba baƙaƙen maganganu, ba abin da ba sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga wannan maganin ko kai zaka ji kamar da sauƙi, wallahi ba sauƙi. Domin in ba Allah ya taimaki mutum ba, waɗannan kalmomin suna sa ya canza rayuwa. Bari ba ku misali. Ki ɗauka ke ce kin je ABU ko kuma Unimed ko ta jami'a, kin tafi da hijabinki da niƙabinki da ƙuffazani, kin shiga an haɗa ki aji da waɗanda fitsararru ne, ko wasu ma mix ne ga Kiristoci da Musulmi, an haɗa ku an kwama cala. Ko ba ma a cikin ma ba kina hostel ba ne, kina zuwa ki dawo ne, amma ke kaɗai ke.